Su sauraro, barkanmu da sake zuwa wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To wannan bawan Allah dai ya ce sanadiyar wannan aure fa kusan mahaifinsa ya dawo yana kula da shi yadda ya kamata. A ƙarshe ya ce mahaifinsa ya fara rashin lafiya, wanda a nan ne ya ce ya samu dama na ya haɗa ma mahaifin nasa waɗancan magunguna wanda zai iya rabuwa da wancan yanayi wanda ya ce shi da kanshi ya san dai ba halayyar mahaifin nasa ba ne. To kuskuren da ya yi dai, ya ce a lokacin da yake ma mahaifinsa wannan bayani na cewar ga yadda zai ji idan ya yi amfani da wannan magunguna, sai kasance ita wannan baiwar Allah tana wajen. Kuma a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na shida kenan. Sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa mai cike da ƙalubale tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa, ga shi kaga kwanci tashi har mun shiga karo na bakwai.
Wannan gaskiya ne, barka dai Malam Mu'az.
To me ya faru ne? Tunda tun a baya ka ce mahaifinka ka daɗe kana ta kula da yadda za ka yi ƙoƙari ka ga ka raba shi da wannan yanayi.
Wato Malam Mu'az, abin da ya faru lokacin da na haɗo mishi wannan magungunan, alhamdulillah muna tare da shi lafiya kalau a baya ke daga ƙarshe kenan.
Ka ce dama fa komai ya koma daidai.
Komai ya warware alhamdulillah. Kuma na san ba komai ba ne, addu'o'i ne da muke yi, kuma komai dama akwai iya gwargwadon lokacin da zai ɗauka.
Ka san Hausawa ma suna cewa komin nisan jifa
dole zai dawo ƙasa. To saboda haka lokacin na haɗa mishi wannan maganin na yi masa bayanin ga yadda zai ji, to ita kuma a gabanta akai. Saboda haka yana fara sha, dan a gabana ya fara sha, kuma ban tashi ba sai da ya ɗauki adadin lokacin da ya kamata ya ɗauka kafin ya ci gaba da cin abinci, sannan ni kuma na tashi na bar gurin.
A rana ɗaya ne shan maganin?
Ba rana ɗaya ba ne,
amma duk lokacin da zai sha.
Sha ne na farko ake ɗaukan wani adadin lokaci. Yawa, saboda haka sai da na jira wannan adadin lokacin ya cika sai na tashi, domin na yi tunanin kada ya sha na tashi kuma a convincing ɗinsa a sa shi ko kuma a ba shi shawara tunda kana jin kaza ka ci kaza mana kawai. Ai ba zai hana abin nan.
Wato maganin idan zai sha ba zai ci komai ba.
Ba zai ci komai ba, kuma ba zai sha komai ba har sai ya kai adadin wannan lokacin da ake so a kai.
Haka.
Saboda haka ya kai wannan adadin lokacin sannan tashi. To cikin ikon Allah a daren, a ranar da ya sha wannan din, dama a rana ake fara ganin ci gaban abun. Saboda haka ya fara wannan abubuwan da na gaya mishi. To tun daga wannan shan da yi ba a bari ya ƙara shan maganin ba.
Bai sha na biyu ba.
Bai sha na biyu ba. Saboda haka ya dakata. Ƙarshe dai sai ji ne an ce ai maganin nan ga shiga ma ɗakin da yanayi ina duba wani abu sai na ga magani. Saboda haka sai na tambaya ya na ga maganin nan. Sauransu
aka fara yawo yawo haka.
Yawwa, sai dai na shiru magana ta ƙare.
To shi mahaifin naka baka same shi ka nuna masa cewar wannan maganin bai kamata a ce a daina sha ba?
Eh, na yi mishi wannan magana. Hasali ma kaga shi ya cire kuɗi masu nauyi, tunda ni kaga magunguna ne masu tsada. Hasali shi ya cire kuɗi masu nauyi ya bayar aka je aka haɗa. Kaga ko da baya so, kaga ai ba zai ba da wannan kuɗin aje a haɗa ba.
Gaskiya ne,
Saboda haka aka haɗa da na nuna mai cewa to maganin nan da tsada fa, kai ka ba da kuɗi. Ga kuma yanayin da ake ciki yanzu fa, haka sai dai a zubar kenan in ba za ka yi amfani da haka dai, amma dai ina saboda ba za ka iya yanke cewar ga dalilin da yasa hakan ta faru.
Amma dai kana da tabbacin kai ba a bar shi ya ci gaba da sha ba?
Ba a bar shi ba, dan ina kyautata zaton ma lokacin ya kai wata nawa maganin, ƙarshe ni na ɗauka na zubar da maganin saboda ya lalace.
Tunda already ka riga ka haɗa.
Yawwa, an riga an haɗa shi. Kuma abu ne na ruwa da magunguna a ciki, kaga dole zai lalace in aka ɗauki lokaci mai tsawo ba ya amfani.
To amma dai duk da wannan yanayi kai kun ci gaba da zaman lafiya da mahaifinka?
Lafiya ƙalau, haka muka ci gaba da zama.
Ka ce kai kullum ɓacin ranka shine ka ga bakwa wannan zaman lafiya da shi.
Mun ci gaba da zama da mahaifina lafiya sosai cikin aminci. Domin wani lokacin in na kwana ɗaya ban zo ba, kwana na biyu zai kira ni. Malam lafiya, kwana biyu ban ganka ba. Zan ce mai lafiya ƙalau.
Malam ma yake kiran ka?
Malam yake kira na.
To amma kar mu wuce watakila Shi da kanshi ya lura kana da wasu abubuwa ne wanda zai kira ka da malam, ko dama tun farko malam yake kiranka?
Gaskiya yana da su, dan akwai abin da ya taba faruwa, akwai wani dan damfara da ya taba shigowa cikin rayuwarsa. Shi mahaifina ɗin mutum ne mai saurin sabo.
Nan da nan.
Nan da nan sai ya sabo da kai. Saboda haka bawan Allah nan ya zo ya ɗauko kuɗi daloli, amma fake.
Fake daloli.
Fake dollars. Sai ya bawa mahaifinmu ajiya, ya ce ya ajiye mai kuɗin nan. Mahaifinmu ya karɓa, ya ɗan buɗe mai ya gani, ya babanmu ya ga eh daloli ne ga su, amma an naɗe su da takarda. Sai da ka je ya ajiye su a ɗaki. Da ya je ya ajiye su a ɗaki, ki ɗin ɗakin shi ma ya lalace, sa aka gyara. Duk inda zai je da mukullinsa, ko ban ɗaki ko wanka zai yi da mukullin, saboda Yawa, saboda akwai kuɗin ajiya.
Saboda wannan ajiya.
Ƙarshe dai mutumin nan sai ya zo da daddare bayan magariba ya ce da zai kira mahaifin ma ya ce da Allah ya nema mai aron dubu kaza, yana da wata matsala ne, idan ya tashi in ya zo za a cikin kuɗin nan za a yi canji, sai babanmu ya cire kuɗinsa a cikin kuɗin ma babanmu ya ɗauki adadi kaza.
Shi ko babanku yana ganin to mutumin da ya kawo daloli?
Yawwa, mutumin da ya kawo daloli menene matsala in ka abun nan? To ni ban tashi sani ba sai lokacin da mutumin ya kirawo mahaifina, shi kuma mahaifina ba shi da kuɗin, sai ya kira ya ce ya za a nemo min aran kaza, akwai wani ya ce a bashi aran kaza.
To shi a lokacin da aka ba mahaifinka wannan ajiya, ya gaya maka cewar akwai wasu ajiyan kuɗi da aka bashi ne?
Ya gaya min, mun zauna ni da shi, ya ce to wani saboda yanayi na rayuwa akwai kuɗin wani a guri na ya bani ajiya, ko da dai yau da gobe sai Allah an tashi babu ni, to kuɗin nan ba namu ba ne, nashi ne. Na ce to shikenan. Saboda haka mahaifina ya ce ya za a samo aron kuɗi, na ce nawa, ya ce min kaza. Na tashi na je na nemo mai wannan kuɗin. Saboda haka sai ya tura da kaina ya ce in je in kai wa wannan mutum. Mahaifina lokacin bai da ko sisi, ya ce a cikin kuɗin in bashi 1,000.
To.
Na ce to ba matsala. Ya ce ba matsala, ba zai ja haushi ba. Na ce a'a ba matsala. Na ba mahaifina 1,000 a ciki, na je na kai wa wannan mutum. Ƙarshe sai na gane cewar kai wannan mutumin na farko baya tashi kiran mahaifina fa sai da daddare.
Lokacin da kusan baya kusa da wasu.
Lokacin baya kusa da wasu. Sannan na biyu, ai tunda kuɗi yake nema ya san gurin canji ba sa nan sun tashi, bare ya ce yanzu a je, to tunda da rana ka zo mu ɗauka mana mu je a yi canji.
A canja a wannan kuɗi.
Yawwa, sai na gane wannan. Saboda haka sai na fara sawa mahaifina ido akan ina ma so in ga kuɗin. Wani irin ma kuɗi ne. Amma babu wanda ya san wannan. Saboda haka daga lokacin sai aka yi sa'a gidanmu babu kowa. Shi kuma sai ya shiga ban ɗaki. To shi kuma tunda ya gani kaɗai ne a gidan, ai ba sai ya rufe ɗaki ba.
Haka kuma kai ya yarda da kai a wannan lokaci tunda wancan abubuwa sun kwaranye.
Eh, akwai aminci matuƙa. Saboda haka da ya shiga ban ɗaki sai ni sauri na shiga ɗakin, sai na buɗe jakarsa, sai na ga wannan kuɗin, sai na buɗe takarda, sai na zaro guda ɗaya. Sai na ga IPEC ne. Saboda haka da na koma sai na zaro adadi, da na fito dai na irga sai na ga guda 8 ne. Sai na je na ɓoye shi a ɗakina.
Su kuɗin.
Kuɗin da na ɓoye, na mai da komai yadda yake, da ya fito ya ci gaba da al'amuransa. Bayan sati ɗaya sai na kira shi. Sai muka zauna da shi, kai afuwan, da muka zauna da shi sai nake cewa ni fa wannan kuɗin da aka kawo maka ajiya, akwai abun da nake yi wanda ni na san haramun nake yi. Na san Allah baya so, amma dai Yawwa, na ce masa, amma Hikimomi ne.
Ka ce masa. Kuma hikimomi ka shiryo.
Na ce amma ka yi haƙuri, kuma Allah ya yarda daga wannan na daina. Ya ce me kake yi? Na ce duk abubuwan da kake yi baba, da duk al'amuranka nakan sa a bibiye ka domin kar ka faɗa cikin matsala.
Ka ce masa.
Dan in ka faɗa mu muka faɗa. Saboda haka sai ce to me ya faru, me kake yi? Sai na ce akwai wani da ya baka ajiyar kuɗi kuma yasa kake karɓo mai Aron kuɗi.
Aron kuɗi.
Ya ce eh. Na ce to ka san kuɗin da ya kawo maka fake ne? Sai ce fake kuma? Sai na ce mai wallahi fake ne.
Ka ce masa.
Eh, sai ce to kai ya aka ka sani? Sai na ce ai abin da nake yi din ne yasa na gaya maka. Ya ce me kake? Na ce nakan yi amfani da aljanu domin su je su ɗauko. Su yi min da abin da nake so.
Ka ce masa.
Sai ya ce to yanzu ka sa su ɗauko in gani. Sai na ce to shikenan. Wallahi na gaya maka sai na ɗan shiga ɗaki, da yake muna a waje ne kuma akwai ɗaki a waje. Na shiga ɗaki na ɗan wawwanke fuskata kamar na yi alwala. Dama na sai na fito da kuɗi, sai na ba wani yaro, sai na ce je ka siyo min ɗanyen kwai. Sai siyo min ɗanyen kwai. To dama nakan sha ɗanyen kwai. Saboda haka na karɓi ɗanyen kwai na ɗan yi tofa-tofa a ciki, na fasa na shanye yana kallo. Saboda haka sai na kirawo yaron, sai na ce shiga ɗakin nan ka duba wani guri. To lokacin da na shiga wanke fuskata, yin alwala, kamar yin alwala kenan, na ɗauko kuɗi guda biyu.
A cikin waɗannan kuɗin?
A cikin kuɗin guda biyu. Ɗaya sai na sa shi a cikin ruwa a jike, sai na fito da shi. Ɗaya kuma sai na bar shi a yadda yake. Sai na sa a kan gado, sai na ce shiga ɗakin nan za ka ga kuɗi a kan gado ka ɗauko.
Ka ce ma yaron.
Eh. Saboda haka yana shiga sai ya ɗauko kuɗi, sai ya fito da sauri. Gashi. Sai na ce to kaga gashi irinsa. Saboda da ya karɓa haka ya juya ya ce wannan kuɗin ai fake ne. Na ce to a cikin wannan kuɗin suka ɗauko. Sai ya tashi a firgice.
Shi mahaifinka?
Yawo, mahaifina. Da ya tashi a firgice sai ya shiga ɗaki. Yana zuwa sai ya ɗauko kuɗin. Ya buɗe sai ya ga kuɗin nan na ciki ɗin da wanda na bashi ɗaya ne. Dama kuma ai ɗaya ne.
Duka ɗaya ne tunda a ciki ka ɗauko.
Ciki na ɗauko. Saboda haka sai ya ce inna lillahi wa inna, ya ce malam ɗaya ne. Na ce ai na gaya maka ɗaya ne. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kira ita ma kawar abokiyar zaman mahaifiyata, ya ce kuɗin nan ba iri ɗaya ba, ta ce ɗaya ne. Sai ya ja ni waje ya ce yanzu me abin yi?
To.
Sai na ce mai nawa ya karɓa a wurinka? Kuɗin da ya karɓa ya tafi wurin miliyan 6.
A lokacin?
A lokacin. Duk wasu na sani, wasu ban sani. Sai ce kuɗin mutane ne, wasu na wasu na mutane. Ya ce kaga har gidana na siyar fa.
Akan ya bashi.
Ya bashi wannan kuɗin. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama shi mutum tun lokacin da na gane cewa akwai wani abu, sai na kulla sabo da shi.
Shi mutumin.
Shi mutumin. Wani lokacin zan kira shi mu gaisa, wani lokacin zan kira shi mu gaisa. Sai na ce mai abin da za a yi, yau zai zo. Na san yau zai zo.
Ka ce masa, to kai a lokacin ya gaya maka zai zo ne?
Da na ce mai na san yau zai zo, sai na ce amma in ya zo kawai ka kira ni. Sai ya ce to. Sai na shiga wannan ɗakin na waje, sai na ɗau waya, sai na kira shi. Na ce ina yini, ina gajiya. Na ce dan Allah kana yau ka zo. Akwai labari. Akwai labari. Wallahi babanmu ya samu kuɗi da yawa. Allah malam ce. Kawai sai yake, na ce amma ka fara kiransa. Ina ɗakin sai ga babanmu ya fito. Ya ce wane ya kira ni fa ya ce zai zo. Na ce ai na gaya ma zai zo. Saboda haka ni kuma duk na yi wannan saboda ya yarda da ni, ya yarda da duk abin da zan gaya mai dan ya kuɓuta.
Da ka kuɓutar da shi.
Saboda haka sai ga mutum ya zo. Da ya zo ya shiga ɗaki sai mahaifina ya fito sai ya ce min ya zo. Sai na ce to abin da za a yi, wannan kuɗin ka ce masu kuɗaɗen nan sun fito sun nema. Saboda haka yanzu a ɗauki kuɗin nan a tafi a je a canza.
To.
Sai ce to. Saboda haka muka shiga, sai ce amma kai ma ka shigo, sai na ce to. Saboda haka muka Ya ai ya aminta matuƙa ma.
Tunda a lokacin ya yarda da kai.
Saboda haka sai na gaya mai har ya buɗe abinci, shi mutumin zai fara ci, an kawo mai abinci. Da ya ji an faɗi magana, wallahi abincin da bai ciyu ba kenan.
Bai iya ci ba.
Bai iya ci ba. Ya ce to ai yanzu kaza kaza, haka dai ya fara kame kame, sai ce amma bari ya je ya dawo. Sai na ce to ba matsala.
Ka bar shi din zai tafi.
Eh, ya tafin ma. Ai abin da ya sa ya tafin, ai mun san gidan shi, mun san komai nashi. Saboda haka ya tafi. Ƙarshe dai kuɗin nan abin da bai iya bayarwa ba kenan, ba kuma abin da ya dawo mahaifina ƙarshe ce a bashi shi da Allah.
Bai iya dawowa da komai ba.
Bai iya dawowa ba, to ina yake?
To su waɗannan kuɗi jabu ya kuka yi da su?
Ƙona su, ni na karɓi kuɗin na ƙona domin gudun ma kada wani ya ɗauka ko kuma ya fara hannun wani ya je ya amfani da su. Ƙarshe ni na ƙona kuɗin. Wannan sai ya ƙara janyo wata shakuwa tsakaninmu, muka ci gaba da zama.
Saboda shi mahaifinka ya fuskanci cewar kullum ƙoƙarin da kake wato ka kuɓutar da shi daga irin wato wasu abubuwa wanda shi ya sani ko kuma bai sani ba.
Ko kuma bai sani ba. Wannan gaskiya ne. Ina yin in yayi na kuma dama duk ɗa dai da aka san ɗa, ai ba zai so a ce iyayensa sun faɗa cikin matsala, yana da yadda zai yi su fita kuma ya zuba musu ido ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan shi ne.
To daga nan ka ce ai shi mahaifinka kun ci gaba da zama da shi, tunda ai ina ganin kana tsaka da ba mu labarin ne sai kuma muka yi ratse. Wani lokacin mukan yi ratse.
Gaskiya.
Ka ce daga ƙarshe dai kun ci gaba da zama da mahaifinka, ba kai tunani na wancan magani tunda kun ƙara shakuwa kuma ka fuskanci abin da ya baka wancan matsala, ka ƙara ƙoƙari ka haɗa masa ba?
Gaskiya ba a yi wannan ba. Alhamdulillah, tsakanina da mahaifina za mu zo mu zauna mu tattauna, kuma in dai za mu zauna zai ce to ga 'yan uwanka nan. Ga 'yan uwanka nan.
'Yan uwanka wato 'ya'yan ita wancan baiwar Allah.
'Ya'yanta kenan, ka riƙe su tsakaninka da Allah, ka yi haƙuri, kullum ka yi haƙuri, kullum ka yi haƙuri. Na ce mai in Allah da babu matsala, babu matsala, babu matsala. To yana da wata ɗabi'a, in dai zai samu kuɗi mahaifin zai kira ka ya baka ɗan abin da yake ganin ya dace ya baka, dan baya so ka zauna haka.
Lokacin ne da wancan matsaloli suka zama ɗan zani, su ne kusan abin ya gagara.
Yawwa, su ne abin ya gagara. Muna nan dai ana ci gaba da tafiya sai ya kwanta kuma rashin lafiya. Lokacin da ya kwanta rashin lafiya yana da dauriya matuƙa. To kuma jikin ya zo yi zafi, da ya yi zafi haka dai kullum muna kansa a gida, mu je asibiti dai da sauransu. Ya zamana Akwai wata rana muka zo dai haka dai gida, aka ɗan taro dai, ya jiki, irin yadda dai ake yi a kowane gida.
Amma wani irin rashin lafiya ne?
Rashin lafiya ce irin ta zazzaɓi haka da sauransu, da haka dai ka san in jiki aka girma baka raba jiki da irin rashin lafiya haka daban-daban.
haka
Saboda haka ya kwanta dai, a je asibiti, a yi menene, a yi menene. To rana na kusan akwai wata rana da ina can gidana, ina wani wuri a zaune, sai ya kira nawa ya ce mana gobe na zo. Sai na ji yanayin da yake magana ba daɗi, sai na ce a'a, ni har in bari ma sai gobe, ai gani nan. Saboda haka na tashi na je muka A'a, da yamma ne.
Da daddare ne?
Na tashi na je muka ɗan tattauna ni da shi, da muka tattauna washe gari da safe sai ya kasance ban zo ba sai da rana. Da rana da na zo, muka zo da iyali na ma, yana ta Allah ya muku albarka, Allah ya muku.